Da 21 ga watan 6, shekara na 2026 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke karatun sirar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan littafi mai albarka, Ar-Rahiqul Maktum, wallafar Al-Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa da rahma. Wannan shine majalisinmu na 165 a karatun wannan littafi. Ina mana maraba da dawowa domin ci gaba da karatun wannan littafi bayan hutu mai ɗan tsawo da muka tafi. Tana iya tun bayan sallah, yau shine karatunmu na farko. Don haka shine kuma karatunmu na farko a wannan sabuwar shekara ta musulunci, shekara ta 1448. Duk lokacin da shekara haka nan in ya kewayo, abin da yake tunatar da mu shine hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, da mun karanta shi dalla-dalla a wannan littafin. Mun kuma faɗi darussa da ke ƙunshe da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mun faɗi cewa shine ƙashin goyon baya na yaɗuwar musulunci da isowarsa gare mu. Sannan mun faɗi waɗansu darussa da ya dace kowace shekara, hakanan a kowane lokaci idan mutum ya tuna hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi la'akari da su, ya ɗau izina, ya gudanar da rayuwarsa a kansu. Abu na farko shine cewa duk wanda ya dogara da Allah maɗaukakin sarki, to Allah ya isan masa. Annabi alaihi salatu wassalam da shi da abokinsa Sayyidina Abubakar radiyallahu an suka bar komai, iyali, dukiya da magari, domin amsa kira Allah madaukakin sarki na cewa su hijira, su je su yada addinin Allah, su kafa daular musulunci. Da suka dogara akan Allah madaukakin sarki, Allah ya ba su kariya a hanya. Duk mutanen da Qurayshawa suka baza cewa su bi sawunsu, kuma suka saka kuɗi mai tsoka cewa duk wanda ya bayar da ma labarin inda suke, to zai samu wannan dukiya mai tsoka. Saboda haka sun iya ƙoƙarinsu domin su ga cewa sun isan ma Annabi alaihi salatu wassalam da sahibinsa Abubakar radiyallahu anhu. Allah madaukakin sarki ya kare su har sun kai ga inda suka shiga kogo, suka ɓuya, suka yada zango, suka kwanta. Sayyidina Abubakar ya tsorata, kada fa su gammu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙara tabbatar da shi cewa a Allah yana tare da mu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma abokinsa, kada kai bakin ciki, lallai Allah yana tare da mu. Sai Allah ya saukar musu da nutsuwa, ya kuma ƙarfafa su. To wannan babban darasi na hijira ke. Duk wanda ya dogara akan Allah maɗaukakin sarki, to Allah zai ba shi kariya. Duk wanda Ya yi ƙoƙarin kare addinin Allah da ɗaukaka shi da ikhlasi, to Allah maɗaukakin sarki zai kai shi ga cin burinsa. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Duk wanda ya kasance komai nasa dan Allah ne, to Allah madaukakin sarki zai kiyaye masa komai nasa. Muna fahimta ko? Waɗannan su ne abubuwan da ya dace mu kula da su yau da kullum duk lokacin da muka tuna da hijira ko kalandar da ake ƙirga abin nan ranaku da watanni na musulunci ya cika shekara ya kewayo. Sannan abu na gaba shine koyi da yadda aka karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda musulmi suka tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, yadda suka tarbi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi hijira, suka buɗe musu ƙirazansu, suka buɗe musu gidajensu, suka buɗe musu gonakinsu, masana'antansu, kai ya kai har sukan ce ga mata na guda biyu ko uku, zaɓi wadda kake so in sake ta don ka aure ta, saboda kar ka zauna babu aure. Wannan yana nuna mana ‘yan uwantaka na asali, ‘yan uwantakan musulunci. Ya dace wannan abun da shi yake haɗa musulmi, lallai mu bashi mahimmanci, mu kula da shi, mu yi duk abin da ‘yan uwantaka take buƙata domin ta ɗore a matsayinmu na musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa. Sani dai mummunai ba komai ba ne ga junansu face ‘yan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim. Annabi alaihi salatu wasallam shi musulmi dan uwa ne shi ma musulmi. Dan uwanka shine wanda yake tunaninka a duk inda yake, wanda ke miƙa hannu na agaza maka a yayin da kake buƙata, wanda ke taimaka maka a yayin da ya lura cewa kana yanayi na buƙata, wanda ke haɗa kai da kai domin ku cimma kyakkyawar manufarku na yaɗa addini, inganta bauta ma Allah madaukakin sarki da kuma taimakawa bayin Allah. Wannan abu ne da ya dace koyaushe mu tuna shi duk lokacin da muka tuna hijira. Allah madaukakin sarki yana cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ko wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan yabo kenan ga al-ansar yayin da suka karɓi bakuncin al-muhajirun. Annabi alayhi salatu wassalam da sahabbansa mutanen garin Makka sun kimtsa garuruwansu, shine abin da ke faɗa da su, sun buɗe musu gidajensu. Already sun riga sun kimtsa zakatansu da imani, sun miƙa wuya ma Allah madaukakin sarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan sun miƙa hannuwansu, suna fifita ‘yan uwansu a kansu, ko da suna cikin tsananin buƙata, ita ce khasasa. Ba sa jin wani abu a zukatansu don sun bayar da wani abu nasu ma ɗan uwansu. Jama'ar musulmi, wannan shekarar ta shigo mana muna cikin yanayi na ƙaƙanikai. Har yanzu ‘yan uwanmu a Gaza ana nan ana musu kisan ƙare dangi. Har yanzu ‘yan uwanmu a Sudan ana nan ana ta fatattakansu ta hanyar ta'addanci, ta yadda daular ba za ta dawo ta zauna A matsayinta ta daula guda mai haɗaɗɗiyar shugabanci ba. Har yanzu Somaliya gwamnatoci biyu ne, haka ake. Har yanzu ana kashe mana 'yan uwa a Myanmar, a ƙone musu gidaje. Har yanzu ana ƙuntata wa musulmi a China, a India, duk da yawan adadinsu, ba don komai ba sai don tsayuwa akan wannan addini. Wani agaji muka kai musu? Shin muna tuna da su? Shin muna tuna ‘yan uwanmu ne kullum mai musu addu'a? Shine abin da babu wanda zai ce ba zai iya yi ba. Ibada da tafi kowace falala, tafi kowace sauƙi. Shin muna tuna wannan? To, kafin ma mu je duk wuraren da na ambata, mu a nan Najeriya fa, wani irin yanayi muke ciki na kisa da sace-sacen mutane da ake yi kullum, ba dare ba rana, ba mata ba, ba maza ba, ba ƙananan yara ba, ba dattijai ba, ba 'yan kasuwa ba, ba ma'aikatan gwamnati ba, har ma'aikatan tsaro, har sojoji, ba ƙananan sojoji ba, har generals na sojoji, a sace su kuma a kashe su, kuma ba abin da ke faruwa. Da haka dole mu yi huɓɓasa, mu yawaita addu'a, mu kuma kira ga waɗanda Allah ya ɗora nauyin jagorancinmu a kansu, su ji tsoron Allah, su yi abin da za su iya wajen daƙile wannan ta'addanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a wannan ƙasa tamu, a ko'ina, amma musamman a yankinmu na musulmi na arewa masu faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To, shekarar hijira tana fara ne da wata mai alfarma, shine watan Muharram. To, lallai ya dace gwamnatoci, shugabanni na musulmi, waɗanda suke da masaniyar cewa Allah ya ɗora musu nauyin kare rayukan mutane, su sani cewa a watanni masu alfarma wannan nauyin ya fi nauyi, ya fi girma. Jahiliya, ƙabilun Larabawa a jahiliya masu faɗa da juna, waɗanda babu wani wahayi da suke karantawa, suna girmama alfarman waɗannan watanni. Ƙabilun da suke yaƙi da juna, mutum zai haɗu da wanda ya kashe ubansa a wata mai alfarma, ba zai ɗaga takobi a kansa ba, saboda ganin girman wannan lokaci. To, me ya samu? To, wannan alfarman na watanni guda 4 shine musulunci ya zo ya ƙara tabbatar da shi, ya ƙarfafa shi. To, ta yaya za a ce mu musulmi kuma ba ma, mu da muke karanta Alƙur'ani kullum, mu da muke riƙe da sunnar Allah madaukakin sarki, mu kaɗai tilo da muke da saƙon Allah wanda ba a jirwaya shi ba, wanda ƙarya bai zuwa masa ta gaba ko ta baya, a ce mu ne kuma muke take alfarman watanni masu alfarma? A ce a ƙasan musulmi, ɗan musulmi zai zama kidnapper, ya je ya kidnapping ɗan uwansa musulmi a wata mai alfarma. Tun daga Zulqada muna watanni masu alfarma ne. Mun wuce Zulqada, mun shiga Zulhijja, yanzu muna Muharram. Duka watanni ne masu alfarma. A watanni ukun nan wani irin ta'asa ne ba a yi ba na kashe mutane da sata su? Ina imanin mu ya tafi? Ina girmama Allah? Ina girmama manzon Allah? Ina girmama watanni masu alfarma Da Allah madaukakin sarki ya girmama su, yace: "Ya ayyuhallazina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahr al-haram." Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yarda ku kece alfarman alamomin Allah madaukakin sarki, kada ku yarda ku kece alfarman watanni masu alfarma. Allah ce: "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Kada ku yarda ku zalunci kawunanku a waɗannan watanni masu alfarma. Muna kira ga waɗannan ‘yan uwa namu musulmi waɗanda suke wannan ta'asa su ji tsoron Allah, su tuna cewa su musulmi ne. Musulunci bai yarda da wannan ba. Sannan muna kira da babban murya, sama da muryar da muke kiran waɗancan mutanen, muna kiran shugabanninmu su sani, wallahi duk wanda ke da ikon ya tsayar da wannan abin ya yi riƙon sakainar kashi, to Allah zai walakanta shi tun a nan gidan duniya. La yazalu al-muslimu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Annabi alaihi salatu wasalam shi mummuni ba zai gushe ba yana cikin walwala cikin addininsa har ma da rayuwarsa, matuƙar bai zubar da jinin musulmi ba. Wannan ya shafi wanda yake da dama ya hana zubar da jinin musulmi, ya yi kunnen uwan shegu da kiraye-kiraye da bayin Allah suke. Da haka shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Muna baƙin ciki da abubuwan nan da suke ta faruwa. Da yawa marubuta suna cewa akwai failure of government a ƙasarmu, cewa gwamnati ta faɗi ƙwarƙwasha a ƙasarmu, kai ka ce ba mu da hukuma, saboda yadda sabotage ya yi yawa dangane da al'amarin tsaro, ta yadda corruption, barna da zagon ƙasa ya shiga kakatutu akan al'amarin zaman lafiya da tsaro a wannan ƙasa, ta yadda ya zanto al'amari na kasuwanci. Ya Allah, muna kai ƙara zuwa gare ka, mun gaza, ya Allah ka kawo mana agaji. Waɗannan da ka ɗora masu nauyi na kare mu, ya Allah, mu a namu assessment ɗin sun gaza. Ya Allah, ka maye mana gurbinsu da waɗanda za su iya riƙe amanar kare mana rayukanmu da dukiyoyinmu. In kuma za su iya, ya Allah ka ba su dama su yi wannan mu gani. Ya Allah, kai muke kai wa ƙara, ya Allah, ba ma kai ƙaranka a wajen kowa, kai muke kai wa ƙara na abin da ke faruwa a cikinmu. Ya Allah, kai ne kaɗai wanda ka isa. Ya Allah, ka nuna mana isanka akan waɗannan 'yan ta'adda da masu mara musu baya na cikin gida da wajen gida, da waɗanda suke da dama na su magance al'amarinsu, kuma ka ɗora musu nauyin haka, amma saboda wani dalili na ƙashin kansu sun yi ƙasa a gwiwa, sun zira ido, waɗannan munanan abubuwa suna faruwa a ƙasarmu. Allahumma amin. A wata mai alfarma, musamman watan Al-Muharram, mun sha faɗa a kowane yanayi in ya kewayo, shi wannan wata ne da Annabi alaihi salatu wassalam ya kira shi shahrullah. Imam Muslim ya rawaito Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: "Afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullah al-Muharram." Mafi falalan azumi bayan azumin watan Ramadan shine azumi a watan al-Muharram, watan Allah al-Muharram. Kuma mun sani cewa a wannan wata Allah madaukakin sarki ya tsirar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna da ‘'yan kanzagensa. Kuma a ranar 10 ga wannan wata, wanda shine ranar Ashura, Annabi alaihi salatu wassalam ya kwadaitar kuma ya yi azumi a ranar Ashura, kuma ya ce azumi na ranar Ashura na kankare zunubai har na shekara guda. Saboda haka mu yawaita azumi a wannan wata gwargwadon iyawa.
Sannan musamman azumin ranar Ashura. Hadisi ya inganta daga Abdullahi ibn Abbas cewa an zo an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa wannan rana da muke azumta, Yahudawa ma suna azumta su, suna ranar da suke girmama. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to in shekara ta kewaye za mu saba musu, ma'ana za mu yi 9 da 10. Sai Allah bai kaddara Annabi ya ga shekarar ba. Wannan himmatuwa da Annabi ya sa hakan ya zanto sunna. Don haka azumin 9 da 10, Tasu'a da Ashura. Wannan azumin Ashura ya tabbata da hadisai ingantattu wanda suka zo a littattafai da dama, littattafanmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, har da littattafansu na Shi'a. Hadisan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya zo cewa Annabi ya yi azumi kuma ya yi umarni da ya yi azumi a wannan rana. Ba rana ne na bakin ciki ba, ko da me ya faru bayan haka. A wannan rana aka kashe Sayyidina Al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhu. A wannan rana ya shahada, ranar Ashura. Sai wancanan ka suka ɗauke shi a ranar bakin ciki. Wadda wannan Annabi alaihi salatu wasalam da kansa ya faɗa isharar cewa ɗansa zai shahada, amma bai ce in hakan ya faru ku yi baƙin ciki ba, ko kuma yadda ranar ranar makoki ba. Annabi alaihi salatu wassalam an kashe masa baffansa, kamar yadda muka gani a wannan yaƙin Uhud da muke magana akai ko. Annabi bai ɗauki ranar duk lokacin da ya kewayo ya zanto rana na tunawa da kisan da aka yi wa baffansa ba. An kashe sahabbai da dama, kamar yadda wancan karatunmu muka ji adadin su ko. Amma Annabi alaihi salatu wassalam bai yi wannan, saboda haka biɗa ce. Haka nan akwai wanda suke ƙoƙarin su saba ma waɗannan 'yan biɗa, su ma su ƙirƙiri biɗa su na ciye-ciye da wasanni a wannan ranar, shi ma biɗa ne, bai inganta ba. Duka hadisai da suka zo suna nuna farin ciki a wannan ranar hadisai ne waɗanda ba su da inganci, sai mu guje su. Mun gane ko? Malam ya ce halatu tawari fil Madina, yanayi na emergency a garin Madina. Menene emergency da Hausa? A'a, ba gaggawa ba ne. In an ce a saka state of emergency, an nufin gaggawa ne? A'a, wani ya fara faɗa, ba agaji ba dai. Yawwa, ta ɓaci ko? Yanayi wanda Bahaushe yake cewa ta ɓaci, hali na ƙaƙani kai shine halin tawari. Yanayin da ake tunanin komai ka iya faruwa amma mummuna. To wannan shine yanayin da Madina ta shiga bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo daga garin Madina. Malam ke cewa batal muslimuna fil Madina lailatal ahad الثامن من شهر شوال سنة 3 من الهجرة بعد الرجوع من معركة أحد وهم في حالة الطوارئ. Musulmi sun kwana sun waye gari a garin Madina, sun kwana daren Lahadi 8 ga watan Shawwal, shekara na 3 bayan hijira, bayan sun dawo daga yaƙin Uhud, alhali suna hali na kota kwana. Shine halin tawari ɗin. Malam ya ce batu wa qad anhakahum at-ta'ab, sun waye gari alhali gajiya ya lagwigwita su. Wa nala minhum ayya manal, ya kuma ya jikatar da su kowane irin jikatarwa. Amma duk da haka sun waye gari ɗin ya harusuna an qabal Madina, suna gadin saƙuna da lunguna na garin Madina, wa madakhilaha, da mashigan garin Madina, wa yahrusuna qa'idahumul a'la, kuma suna gadin Shugabansu na ƙoli, Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam khassa, annabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gadi na musamman. Idh kanat tatalahaquhum ash-shubuhat min kulli janib, saboda shubuhohi na zake musu ta kowane ɓangare, suna tunanin komai na iya faruwa. To za ku ji dalilin da yasa suka kwana suna tunanin komai na iya faruwa a wannan abinda malam ya kira ghazwatu Hamra'il Asad, yaƙi na Hamra'ul Asad. Bayan ya ce wa batar Rasulu sallallahu alaihi wasallam wa huwa yufakkiru fil mawqif. Annabi alaihi salatu wassalam ya kwana, alaihi salamu ya kwana yana tunanin wane matsayi ya dace ya ɗauka yanzu bayan sun dawo garin Madina. Faqad kana yakhafu anna al-mushrikina in fakkaru fi annahum lam yastafidu shay'an min an-nasr wal ghalaba allati kasabuha fi sahati al-qital, saboda ya kasance yana tunanin cewa waɗannan mushrikan fa idan suka yi tunanin cewa ba su fa amfana da komai ba na nasara da galaba da suka same ta a wani ɓangare na yaƙin nan. A ƙarshe, wato fefe na biyu na yaƙin Uhud, ai mushrikai sun samu nau'i na galaba ko? To annabi yake tsoron in suka yi tunanin cewa galaban na fadda suka samu ba su ribanci komai da shi ba, saboda ba su ɗauki wani daga cikin musulmai sun tafi da shi ba, ba su ɗauki ganima ko ɗai na musulmi ba, ba su shiga garin Madina kamar yadda suka yi nufin cewa su zo su yi musu kisan ƙare dangi ba, ba su kore su daga filin yaƙin ba. Haka dai sun kama hanya ne suna komawa. Shi ne ke tsoron in sun yi tunanin cewa to fa yanzu su ba su yi nasarar komai ba fa, nasarar ba ta haifar musu da komai ba, tana iya yiwa su ji bari su dawo. Fala budda min an yandamu ala dhalik, to babu makawa sai sun yi nadama haka. Wa yarji'u min at-tariqi li ghazwi al-madinati marratan thaniya, kuma su dawo akan hanyarsu, su juya su dawo domin su yaƙi Madina a karo na biyu. فصمم على أن يقوم بعملية مطاردة الجيش المكي. Sai annabi ya ƙudurta cewa yayi abin da ake kira amaliyat al-mutarada, yayi ya ɗau wani mataki na koran rundunar garin Makka, shine amaliyat al-mutarada. Yayi wani abin da zai sa su gudu, da zai hana su dawowa ɗin. Mai wannan da annabi alaihi salatu wassalam ya tsara? Qala ahlul maghazi ma hasilu, yace malamai na al-maghazi, malamai da suka yi wallafe-wallafe akan yaƙe-yaƙen annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun faɗi wannan mataki da annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauka. Malam ya ce hasilinsa, wato taƙaita shi a taƙaice, shine haka. Yace inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama nada fi nas. Annabi waye garin kawai sai yayi kira a cikin mutane. Wa nadabahum ila al-masir, yayi musu, ya zabarar da su cewa maza a ɗau hanya a tafi ila liqa'il ado, zuwa gamuwa da abokanan gaba. Wa dhalika sabah al-ghad min ma'arakati Uhud. Wannan waye garin yaƙin Uhud kenan. Ai yawm al-ahad, wato ranar Lahadi din. Ba su zo Asabar sun kwana Lahadi ba, to ranar Lahadi din, الثامن من شهر شوال, 8 ga watan Shawwal, sanata 30, shekara na uku bayan hijira. Wa qala annabi alayhi salatu wassalam, yace ga sharaɗin wanda zai fita tare da mu yanzu, yace la yakhruju ma'ana illa man shahida alqital. Kada wani Ya fita tare da mu yanzu wannan yaƙin na koran abokanan gaba sai wanda ya shaidi yaƙin Uhud tare da mu. Wanda bai zo yaƙin ba daman, ko da uzuri na gaskiya ko na ƙarya, ba ma buƙatan sa yanzu. Faqala lahu Abdullah ibn Ubay, to ga masu uzuri na ƙarya, shi ba ma uzuri ai da gangan ne. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, sai ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce arkabu ma'ak, ya ce ni ma in hau abin hawata tare da kai mu je wannan yaƙin. Faqala qala la, annabi ya ce a. واستجاب له المسلمون على ما بهم من الجرح الشديد. Musulmi ko suka amsa kira Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da abin da ke tattare da su na tsananin jikata wal khawfi al mazid, da tsoro wanda ke ta daɗuwa. Ba mun ce suna cikin halin ko ta kwana ba, to suna cikin yanayin tsoro, kuma tsoron ƙaruwa yake. Kwatsam sai Annabi ya ce a fita a koma, kuma suka amsa wa qalu sam'an wa ta'atan, suka ce mun ji mun yi biyayya. Innama kana qawla almu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Suka ce sam'an wa ta'atan. Wasta'dhanahu Jabir ibn Abdullah, Jabir dan Abdullah ibn Haram al-Ansari radiyallahu anhuma, shi da babansa. Wa qala, ya rasulullah, inni uhibbu alla tashhada mashhadan illa kuntu ma'ak. Ni ina son kada ka halarci wani yaƙi face ina tare da kai. Wa innama khalafani abi ala banati. To amma fa ga wani yanayi, mahaifina ni ya bari na kula da 'ya'yansa, kuma 'ya'yan mata ne. Amma duk da haka ni ina neman kaman izini ni ma in fita wannan yaƙin. Wato abin da yana ni fitowa yaƙin Uhud, saboda babana ya ce in zauna a gida in kula da yaran mata. Shi baban nawa ya zo yaƙin, baban shi an kashe shi a yaƙin in ba ku manta ba, Abdullahi ibn Haram. Sai ya ce to abin da ya hana ni zuwa kenan, saboda haka yanzu ina son wannan tafiyar da za a yi, ya Rasulullah, fa'adhan li asiru ma'ak, kai min izini ni ma na fita tare da kai, ni ma in samu falalan yaki. Fa'adhina la, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya masa izini shi ma ya fita wannan. Banda shi, duk wanda bai zo yaƙin Uhud ba, Annabi ya ce banda shi, kar ya fita wannan wato ainihin yaƙin. Wasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna ma'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya fita, suka fara tafiya, shi da musulmi suna tare da shi, hatta balaghu Hamra al-Hasad, Hamra al-Asad, har sai da suka isa wani wuri da ake kira Hamra al-Asad, ala bu'di 8 amyalin min al-Madina, wanda ke da nisan mil 8 daga garin Madina. Fa askaru hunak, sai suka yada zango a wannan wurin. Mai ya faru? Wa hunaka aqbala Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa aslam. Sai Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai yazo Hamra al-Asad, bakwai ne mushriki, sai ya zo ya samu Annabi a wannan wurin, fa aslama, sai ya musulunta. Wa yuqal, kuma ba wani su malaman sira suna cewa ba ma musulunta yi ba, kana ala shirkihi, yana kan shirkarsa, walakinahu kana nasihan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ya kasance yana da kyakkyawan zuciya dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da kyakkyawan wato ainihin mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda mai? Lima kana baina Khuza'ata wa Bani Hashim min al-hilf, saboda ƙawanceceniya da ke tsakanin Banu Khuza'a da Banu Hashim. Khuza'a da Banu Hashim, shi ɗan ƙabilar Khuza'a, kuma suna da ƙawance tsakanin ƙabilarsa da ƙabilar Banu Hashim, Kabilar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To suka ce, waɗansu suka ce saboda wannan ne ya zo. Faƙala, ya ce, ya Muhammad. Cewa ya Muhammad yana nuna ai ko bai musulunta ba ko kuma sabon shiga musulunci ne. Ya kira Annabi da sunansa tsora. Ya ce, ama wallahi laqad azza alaina ma asabaka fi ashabik. Ya ce, wallahi abin da ya faru da kai dangane da sahabbanka ya yi mana zafi, mun ji zafinsa, ba mu ji daɗi ba. Wala wadidna anna Allah afak, kuma wallahi burin mu ne, ƙaunan mu ne, ina ma da Allah madaukakin sarki ya warkar da kai daga wannan abun, ma'ana da ba a samu dama akan sahabbanka an kakkashe waɗansu daga cikinsu ba. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an yalhaqa Aba Sufyana fayukhadhila. Sai Annabi ya ba shi wannan Ma'bad ibn Abi Ma'bad umarni cewa ya yi maza ya riski Abu Sufyan, wato rundunar mushrikai da Abu Sufyan yake jagoranta, ya je ya yi yadda zai ya tabar da su, ma'ana ya hana su dawowa. Yawwa, ya saka musu tsoro, ya nuna musu cewa in fa suka dawo to ba za su koma da ɗa mai ido ba. To ko hakan ta faru. ولم يكن ما خافه رسول الله صلى الله عليه وسلم من تفكير المشركين في العودة إلى المدينة إلا حقا. Malam ya ce tunanin da tsoron da Annabi alaihi salatu wassalam ya ji na cewa mushrikai za su yi tunanin su dawo garin Madina, wannan tsoron bai kasance komai face gaskiya. Wato ya tabbata sun ji tsoron, sun abin nan, sun yi tunanin, kuma har sun fara shirin za su dawo. Kwatsam mana ce, fa innahum lamma nazalu bir Rauha ala bu'di 36 milan min al-Madina talawamu fi ma bainahum. Saboda su yayin da suka yada zango a wani waje da ake kiransa ar-Rauha, wanda nisansa da Madina mil 36 ne kawai, talawamu fi ma bainahum, sun wato ainihin soki junansu, mana sun zargi junansu cewa me yasa muka bar Madina ba tare da mun ɗau wani abu da zai nuna cewa mun yi nasara ba. Suka wato ainihin zargi junansu akan cewa ba su kyauta ma junansu ba. Saboda haka suka yi shawara. Wa qala ba'dhum li ba'd, sai sashen su suka ce masashe, lam tasna'u shay'an, ai ba abin da kuka yi. Asabtum shaukatahum wa haddahum, kun riga kun karya lagonsu, kun karya ƙarfinsu. Thumma taraktumuhum, sannan kuma kuka ƙyale su. Wa qad baqiya minhum ru'usun yajma'una lakum, kun ƙyale su alhali shugabanni daga cikinsu suna nan za su ƙara tara mutane domin su zo su yaƙe ku. Farji'u hatta nasta'sila shafatahum, saboda haka mu koma har mu yi musu kisan ƙare dangi, shine isti'salu shafa, mu tumbuke su daga jijiya, shine mu yi musu kisan ƙare dangi, mu je mu kashe sauran manyan nasu. Dama abin da suka yi nufi kenan tun farko ko da suka fara shiri domin yaƙin Uhud, suna so ne su zo su yi kisan kare dangi wa Madina, su kashe Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa da ma mutanen Madina din, irin kisan da za a buga misalin shi a tarihi. Sai suka zo suka koma bi khuffai Hunain, wato suka koma ba tare da sun yi nasara ba. Wa yabdu anna hadha ar-ra'ya ja'a sathiyan mimman lam yakun yuqaddiru quwwata al-fariqayn wa ma'nawiyatihim taqdiran sahihan. Malam ya ce abin da yake bayyana a gare shi shine cewa wannan ra'ayin tana iya ya fito ne, ra'ayi ne wanda yake sathi, wato Ra'ayi ne na sama-sama, wato ba a zurfafa tunani ba. Ra'ayi ne na mutanen da badiyar ra'ayi ne, su masu tunani ne na sama-sama, irin waɗanda ba su kwatanta ƙarfin ɓangarori guda biyun ba da kuma ƙarfin zuciyarsu, ba su yi measuring ɗinsa measurement na daidai ba. Alƙuwa shine ƙarfinsu ko? Ma'anawiyatuhum kuma shine ƙarfin zuciyarsu. Ai ƙarfi daban, ƙarfin zuciya daban ko? Wani yana da ƙarfin amma bai da ƙarfin zuciya. Wani yana da ƙarfin zuciya amma ba shi da ƙarfi. To mai ƙarfin zuciya shi ke nasara. Mun gane ko? Wani zai zama yana da takobi amma ba shi da ƙarfin zuciya. Wani da sanda zai iya kori mai takobi saboda ƙarfin zuciya. To ya dace da ya ce wanda suka kawo wannan shawaran, to lallai ba su ƙaddara wato ƙarfi da ƙarfin zuciya na ɓangarorin guda biyu, ba su ƙaddara shi ƙaddarawa na daidai ba, saboda suna tunanin yanzu ai musulmi suna cikin wani irin halin yanayi da sun samu rauni a ƙarfi, so sun ɗauka tun da sun yi rauni a ƙarfi kenan ma sun samu raunin ƙarfin zuciya. Wannan ko ba haka ba ne. Malam ya ce walidhalika khalafahum za'imun mas'ul. Shi yasa ma wani shugaba wanda ya san abin da yake ne, shine mas'ul, wanda ya san nauyin mutanensa. Safwan ibn Umayya ya saba musu qa'ilan, ya ce da su: ya qaum, ya ku mutane na, la taf'alu fa inni akhafu an yajma'a alaykum man takhallafa min al-khazraj min al-khuruj. Yace kar ku yi wannan abin da kuke so ku yi, kar ku yadda ku koma, ina jin tsoron Annabi alayhi salatu wassalam ya tara muku mutanen da ba su samu dama sun fito ba yaƙi a garin Madina da farko da aka tafi aka yi yaƙin Uhud. Ina jin tsoron kada ya zanto ya riga ya tara muku waɗanda ba su riga sun fito yaƙi ba. Ba kuna tunanin waɗancan in har moral ɗinsu ya yi ƙasa ba, to yana iya kawo muku da waɗanda masu sabon moral ne. Ina jin tsoron kada mu je mu game da waɗannan. Wato shi ya san ma'anawiyat ɗinsu kenan. Ay min almuslimin fi ghazwati Uhud, wanda ba su wata yaƙi na Uhud ba cikin musulmi. Farji'u wad dawlatu lakum, ku koma kawai a yanayin da ku ne da gari. Saboda ai a abinda muka faɗa a zango na biyu na yaƙin, su suka kashe musulmi ko? Saboda haka suke da gari, su suka ci gari a wannan yanayin. Ya ce ku koma tun kuna ku ne masu gari. والدولة لكم فإني لا آمن إن رجعتم أن تكون الدولة عليكم. Yace ba na amanta, ba na lamunce muku in kuka koma fa, to tana iya yiwa ku za a cimma gari, ha? Za ku dawo menene rashin zai juya da mujiya a kanku. Illa anna hadha ar-ra'y rufida amama ra'yi al-aghlabiyyah as-sahiqa. Duk da cewa dai ya ce amma dai wannan ra'ayin da Safwan ibn Umayya ya kawo musu, an yi fata-fata da shi, an ƙi a karɓi wannan ra'ayin saboda ra'ayin mafiya yawansu, shine al-aghlabiyya sahiqa, mafiya yawansu sun tafi kan shi aina sun yi nadama kenan. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tunani ko sun yi nadama cewa to mai amfanin su ga kashe mutanen, su ba su ɗauki komai ba, me za su je Makka da shi su nuna cewa sun yi nasara? Wa ajma'a jayshu Makkata ala al-masir nahwa al-Madina. Shikenan rundunar Makka suka ɗau azama na koma da kuma tafiya zuwa garin Madina. Walakin qabla an yataharraka Abu Sufyan bi jayshihi min maqarrihi lahiqahu Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai. Amma kafin Abu Sufyan ya motsa da rundunarsa daga abin nan matabbatansa, daga inda ya da zango, Kawai sai ga Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Juhani ya riske su. Yana zuwa wurin, walam yakun ya'rif Abu Sufyan bi islamihi. Wadama Abu Sufyan bai san ya musulunta ba. Faqala, sai ce, ma wara'aka ya Ma'bad, mai ka taho da shi? Mai ke gare ka? Alwara yana zuwa da ma'anan gaba, yana zuwa da ma'anan baya ko? Ma'ana mai kabaro bayanka. Sai Ma'bad ya ce masa, faqala Ma'bad wa qad shanna alaihi harba a'sabin di'a'iyyatin anifa. Sai Ma'bad ya ce, alhali ya cinna masa wuta na abin nan da ake kira yaƙin jarida, alharbar di'a'iyya ko alharbar i'lamiyya, yaƙi na magana. Ya riga ya tsara yadda zai yaƙe shi da magana, kuma yaƙin mai tsananin ƙarfi shine anifa. To ku ji abin da ya faɗa, ga yadda ya tsara yaƙin yadda zai yaƙe shi, amma yaƙi na di'aya. Sai ya ce masa, Muhammadun qad kharaja fi ashabihi yatlubukum. Ai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fita cikin sahabbansa yana neman inda kuke, ya fito yana neman ku. Yace yatlubukum fi jam'in lam ara mithlahu qat. Yace a cikin jama'ar da ban taba gani irinsa ba. Kaga ai ya canza masa yaki. Ga Muhammadu ya fito cikin sahabbansa adadin da ban taba gani irinsa ba. Yataharraquna alaikum taharruqan, suna ƙuna, wato suna tafarfasa saboda tsananin fushi a kanku. Kowannensu a tafashe yake, yana jiran ya same ku ya yaƙe ku. Ya ce qad ijtama'a ma'ahu man kana takhallafa anhu fi yawmik. Ya ce waɗanda ba su samu dama sun zo tare da shi ba a ranar da kai kake ganin kayan nasarar nan, to yanzu duk sun tattaru sun haɗu. Wa nadimu ala ma dayya'u, sun yi nadamar abin da suka tawaye da har suka bar ku kuka gudu, ba su zo sun taya Annabi alaihi salatu wasalam yaƙi an muku kisan ƙare dangi ba. Yace fa bihim min alhanaqi alaikum shay'un lam ara mithlahu qat. Yace irin tafarfasa da fushi da suke da shi a kanku, irin wannan ne ni da ban taɓa ga irinsa ba. Kaga wannan shine ma'anan ya cinna masa harban di'a'iyatan anifa, ya cinna masa wato wuta na yaƙin zance. Qala Abu Sufyan, yana faɗin wannan magana Abu Sufyan ya ce, wai kai kanka, ma ta me kake cewa ne? Wani magana kake haka? Qala wallahi ma ara an tartahila hatta tara nawasi alkhayl. Yace wallahi ni ba na ganin zaka ma iya fara tafiya. Kana fara tafiya to sai kaga nawasil khayl, sai kaga goshi na wato ainihin dawakan ma dawakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aw hatta yatlu'a awwalul jaysh, ko kuma ya ce ba za ka fara tafiya ba face sai farkon wannan rundunar ya bullo maka, min wara'i hadhihi al-akama, ya ce daga bayan wannan dutse din. So suna kusa, wannan magana da nake maka suna kusa, saboda haka kada ka yarda wanda kawai ku ci gaba da tafiyan ku koma salin alim. فقال أبو سفيان والله لقد أجمعنا الكرة عليهم لنستأصلهم. Yace wallahi mun riga mun kudarta niyyar cewa za mu koma domin mu wato ainihin tumbake su, shine mu yi musu kisan kare dangi.
Qala fala taf'al fa inni nasih. Yace to kar kai, ni dai nasiha nake, mana tsantsantan nasiha nake muku, gaskiya nake faɗa muku. Wa hina idhin inharat azaimul jaysh al makki. Da wannan fa maganar na Ma'bad ne sai wato azimar rundunar Makka yayi lankobe, ya faɗi ƙwarƙwasha. Wa akhadahu al-faza' war-ru'b, tsoro da firkici ya shiga cikin wannan runduna. Falam yara al-afiyata illa fi muwasalati al-insihab war-ruju' ila Makka. Sai suka cewa babu abin da zai jawo musu lafiya, babu abin da zai kawo musu zaman lafiya, sai dai kawai su ci gaba da wato ainihin zamewa su tafi su koma garin Makka. Bai da anna Aba Sufyan qama bi harbi a'sabin di'a'iyyatin ضد الجيش الإسلامي. Duk da haka ai mun gaya muku siffofin Abu Sufyan, cewa jagora ne na gaske wanda yake son mutanensa kuma yana shirye a kowane lokaci ya kare su. Da haka shi ma sai ya cinna shi ma irin yaƙi na jarida ɗan ma rundunar musulmi. Mai yayi? Ya yi haka ne, malam ya ce la'allahu yanjahu fi kaffi hadha al-jaysh an muwasilati al-mutarada. Yayi wannan shi ma dan ƙoƙarin ya kawar da rundunar Annabi alaihi salatu wassalam daga ci gaba da zuwa neman su da suke yi ne wanda aka bashi labari. Saboda shi ma ba zai kulla wani yaƙi na jarida, wani campaign ko. Wa tab'an fa huwa yanjah fi al-ijtinabi an liqa'i. Malam ya ce dama a daman abin da yake so kenan shi ma idan ya kunna musu wuta suka tsorata su ma ba su zo ba ko, to kaga shi zai kubata da wato ainihin rundunansa a ta hanyar yadda ba za su haɗu da wannan rundunar da aka ce masa ba a taɓa ganin irinsu ba. Faqad marra bihi rakbun min Abdul Qais yuridu al-Madina. To abin da ya faru din shine wata tawaga ta zo daga Abdul Qais, kabilar Abdul Qais, za su tafi garin Madina. Faqala sai ce da su, hal antum muballighuna anni Muhammadan risalatan, shin za ku isar min da wani saƙo zuwa ga Annabi Muhammad? Wa uqiru lakum rahilatakum hadhihi zabiban bi'ukadha idha ataytum ila Makka. Ta yadda idan kuka isar da wannan saƙon, ni ko zan cika muku raƙumman ku da zabib idan har kun zo cin kasuwan Ukaz a garin Makka. Shine ladan da zan baku idan kuka isar da wannan saƙon ma Annabi Muhammad. Mai saƙon? Qalu na'am, suka ce eh. Faqala sai ce fa ablighu Muhammadan anna qad ajma'na al-karrata linasta'silahu wa nasta'sila ashaba. Idan kun je ku ga Annabi Muhammad cewa mun yi shirin zamu dawo domin mu tumbuke shi shi da sahabbansa, mai musu kisan kare dangi, kuma ku je ku sa musu wannan irin abin da Annabi ya ce a zo a yi masa, kuma aka yi masa aka yi nasara, shine shi ma ya sa a yi wa Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa. Mu ƙara fakara ɗaya mu tsaya koya. فمر الركب برسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Kenan ko kamar yadda aka tsara, su ma waɗannan rundunan suka zo inda Annabi alaihi salatu wassalam yake da sahabbansa. Mun ce Annabi ya da zango a ina? An ji ba? A Hamra'ul Asad. To da suka zo wajen sai suka gaya wa Annabi saƙon Abu Sufyan. Wahum bi Hamra'il Asad fa akhbarahum billadhi qalahu Abu Sufyan. Wannan rundunan sai suka sanar da Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa abinda Abu Sufyan ya faɗa musu. Wa qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Suka ce mutanen nan fa suna nufin Qurayshawa, sun yi muku wani irin taro kuma suna shirin za su kawo muku hari, dan aka muna ba ku shawara ku ji tsoron su.
Ma'ana kar ku ci gaba, kar ku je ku ce za ku yaƙe su, ba za ku iya ba, abun tsoro ne, ku tsoroce su. Fazadahum ay zada almuslimina qawluhum dhalika imanan. Wannan maganan da waɗannan rundunar suka gaya musulmi, wannan sai ƙara zabarar da musulmi, ya ƙara musu imani. Shine Allah ya bayar da wannan labarin, ya ƙara musu imani, sai suka faɗa wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka ce Allah ya wadace mu, madalla da Allah a matsayin wakili. Fanqalabu bi ni'matin min Allah. Allah ce sai suka koma da ni'imar Allah madaukakin sarki wa fadlin da falala, lam yamsashum su, babu wani abu mummuna da ya shafe su. Wattaba'u ridwan Allah, kuma suka bi hanyar yarda Allah madaukakin sarki. Wallahu dhul fadli azim. Allah madaukakin sarki mai falala ne, mai girma ko mai babban falala ne. Na ga lokacin ya ja ne sosai ko? Mu tsaya? Na'am. Akwai fakara guda biyu wanda ya shafi abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ne a Hamra al-Asad din. To mu karasa wannan abin din ko? Na Hamra al-Asad. Aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Hamra al-Asad ba'da maqdamihi yawm al-Ahad. Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya a Hamra al-Asad bayan ya isa wurin ranar Lahadi ko? To ya tsaya al-Ithnain was-Thulatha wal-Arba'a. Ranar Litinin, Talata, Laraba. التاسع والعاشر والحادي عشر من شوال سنة 3 من الهجرة. Ranar 9 da 10 da 11 na watan Shawwal na shekara na 3 bayan hijira. ثم رجع إلى المدينة, sannan ya koma zuwa garin Madina. وأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الرجوع إلى المدينة أبا عزة الجمحي. أبا عزة الجمحي. النبي عليه الصلاة والسلام يا كما أبو عزة الجمحي. من بعد labarin Abu Izzat al-Jumahi a baya. Wa huwa alladhi kana qad manna alaihi min asara Badr. Shine wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi masa ni'ima, ya sake shi daga cikin ribabbun kamammun abin nan, kamammun Badar ko, li faqrihi wa kathrati banatihi. Saboda mai? Saboda talaucinsa da kuma yawan ‘'ya'yansa mata. Ala Allah yuzahira alaihi ahad, da shar'in cewa ba zai sake goyon bayan wani ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai sake taimaka ma wani mai yaƙi da Annabi ba. Walakinahu nakatha wa gadar, amma ya karya alkawarin da ya ɗauka, ya yi yaudara. فحرض الناس بشعره على النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين كما أسلفنا. Sai ya zabarar da mutane, ya ziga Ƙuraishawa ta hanyar waƙoƙinsa akan Annabi da musulmi, kamar da muka gani a baya. Wa kharaja li muqatalatihim fi Uhud, kuma ya fita dan yakan musulmi ma a yaƙi Uhud. Falamma akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, yayin da Annabi ya kama shi sai ya ce, ya Muhammad, aqilli, ya kai Annabi Muhammad, ya ce ka sake ni, wamnun alayya, kai mun ni'ima, wada'ni libanati, ka ƙyale ni don in je in kula da yaran matana, wa u'tika ahadan, kuma ina baka alƙawari, alla a'uda li mithli ma fa'alt, bazan sake komawa zuwa ga waɗannan aika-aika da na yi ba. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, la tamsahu aridayka bi Makkah ba'daha, daga yanzu ba za ka sake shafe sajanka ba a garin Makka kana cewa, wa taqulu, kana cewa, khada'tu Muhammadan marratayn, ai na yaudare Annabi Muhammad sau biyu. Ba za ka sake yin wannan ba. La yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn, Ba a cizon mummuni so biyu a rami guda. ثم أمر الزبير أو عاصم ابن ثابت فضرب عنقه. Sai annabi ya umarci Az-Zubair ko Asim, ɗayan biyun nan dai, ibn Thabit, su kashe shi, sai suka sare wuyan arnan banza. Kama hakama bil i'dam fi jasusin min jawasis Makka. Abu nabi da annabi alaihi salatu wassalam yayi a Hamra al-Asad shine ya zartar da hukunci na kisa ga wani ɗan leƙen asiri daga cikin ‘'yan leƙen asirin mutanen Makka, wa huwa Muawiyah ibn al-Mughira ibn Abi al-As, sunansa kenan, jaddu Abdul Malik ibn Marwan li ummihi, kakan Abdul Malik ibn Marwan ta ɓangaren mahaifiyarsa. Wa dhalika annahu lamma raja'a al-mushrikuna yawma Uhud ja'a Muawiyah hadha ila ibn ammihi Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Lokacin da mushrikai suka dawo ko suka koma ranan Uhud, shi wannan Muawiyan sai ya zo zuwa ga ɗan baffansa, wato Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Fasta'mana lahu Uthman Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sai sayyidina Uthman ya neman masa aminci daga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa amanahu ala annahu in wujida ba'da thalathin qatala. Sai Annabi ya bashi aminci da sharadin cewa in an same shi a garin Madina bayan kwana 3, to za a kashe shi. An amantar da shi amma ya fita garin Madina. Falamma khalat al-madinatu min al-jaysh al-islami, yayin da Madina ta wofanta daga runduna na musulmi, yayin da rundunar musulmi duk sun fita zuwa Uhud, da suka abin nan, aqama fiha akthar min thalathin, sai ya zauna a garin Madina sama da kwana 3. Me yake yi? Ya tajassasu li hisabi Quraish, yana leƙen asiri ma Quraishawa. Falamma raja'a al-jaysh, yayin da rundunar musulmi suka dawo, na'am, to kharaja Muawiyah hariban, shikenan sai Muawiya, wannan Muawiyan ya fito yana wato ainihin gudu zai bar garin Madina. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Zaid ibn Haritha wa Ammar ibn Yasir fata'aqqabahu hatta qatala. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya umarci Zaid ibn Haritha da Ammar ibn Yasir su bi sawunsa, suka bi shi har suka same shi, shi ma suka kar da shi, suka kashe shi. Wa mimma la shakka fi anna ghazwata Hamra al-Asad laysat bi ghazwatin mustaqilla. Malam ya ce daga cikin abin da babu shakku a ciki shine cewa yaƙin nan na Hamra'ul Asad ba yaƙi ne mai cin gashin kansa ba, innama hiya juz'un min ghazwati Uhud, ɓangare ne na yaƙin Uhud, wa tatimmatun laha, kuma ciko ne na yaƙin Uhud, wa safhatun min safahatiha, kuma shafi ne daga cikin shafofi, wato falle ne daga cikin falloli na yaƙin Uhud. Wannan da wannan magana akan yaƙin Uhud ya zo ƙarshe. So da wannan muka gama magana akan abubuwan da suka faru a yaƙin Uhud. Malam zai mana taliki, zai kuma faɗi darussa na wannan yaƙin da yadda Ƙur'ani ya ambata. Don haka za mu haƙura da namu taliƙin, a karatu na gaba za mu ji ta'aliƙin malam insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.